A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma.
Salamu alaikum.
Ina kwana? Yawa. To.
Lissafin nawa. Daidaita abubuwa. Samu in sallami matan nan.
Ya hankuri, abin na yau ni kaɗai da.
Ba damuwa.
To, gashi na gode. To, gashi.
Sai an jima.
Dan uwa, dariyar me kake yi kuma?
Wai dariyar me kake ta yi ne tun ɗazu, ko dai ta samu ne?
Ai ba dariya kaɗai nake ba kalla, farin ciki nake har cikin zuciyata.
Farin cikin me kake yi kuma?
Farin ciki nake, Amadu, ganin yadda matasanmu da mata suka rungumi amfani da wayar hannu, wannan ci gaban da zamani ya zo mana da shi.
Eh, gaskiya kam abin ya zo da ci gaba mai ma'ana.
Nasara, abin da ka fi faɗi gaskiya ne. Ka san yarinyar nan Khadija tana ɗaya daga cikin matan da suka kawo ci gaban matan garin nan. Shi yasa nake yaba mata a koda yaushe.
Wallahi na gane, Malam Habu, kuma haɗin kan da ta yi da Prof shi ya kawo wannan ci gaban.
Haka ne, ka san kusan yanzu duk wani abu da zai zo na ci gaba a cikin garin Kafin Malam, so in dai abin ya shafi mata da matasa, to za ga Prof da Khadija su ne kan gaba akan aiwatar da wannan abun. Kai, ba abin da za mu ce da Prof da Khadija sai dai Allah ya saka masu da alkhairi.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wannan shi ake kira haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cimma buri.
Kuma a bayyane yake fa, don hakan yana kawo ci gaba mai ɗorewa.
Ka san abin da ya sa na cikin farin ciki, abokina? Ganin yadda matasanmu suka rungume importance na amfani da hashtag a social media handles ɗinsu, ta yadda za su tura da saƙonni sannan kuma su janyo hankalin wakilansu da kuma shugabanninsu.
Kaku hakan zai zaburar da 'yan siyasan yin abin da ya dace.
Yanzu dai kalle da suka tayarwa da mai honorable chairman hankali. Kai, abin da bai niyya yi ba ma sai da yi musu. Wai dan duk dai dan ya rarrashe su su daina yama ɗiɗi da shi a social media.
Ai honorable chairman shi ya jawo kansa, amma duk da haka ya yi abin da ciyamomin ba su yi ba.
Ai in gaya ma Malam Habu, amfani da hashtag yana da matuƙar mahimmanci, saboda hakan zai sa message ɗinka ya je inda baka ma taɓa tunanin zai je ba. Yanzu ka gan baka example kamar Occupy Nigeria da aka yi amfani da hashtag, kaga ai saƙon ya je inda ake so ya je har ya wuce ma. Sannan Bring Back Our Girls lokacin nan, kaga an yi amfani da hashtag kuma duniya gaba ɗaya ta ɗauka. To wannan tereren 'yan siyasa suke tsoro, ba wani abu ba.
Sun cika mai kosai. 30,000 ne nan cif. Gobe in Allah ya kai mu kafin ƙarfe 12 an gama haɗa Lauratu kuɗin dashinta.
To.
An kai mata. Kin san wani abu guda ɗaya? Wai ashe tara kuɗi take so take ta tafi Saudiya irin aikatau ɗin nan da ake zuwa a yi.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. Ni kuma mai kosai in baki shawara mana. Ca ne me zai hana ke ma ba za ki ɗan haɗa kuɗin ki ba, ki tafiyar ki Saudiyan nan ke ma ki je irin wannan aikatau ɗin ki je ki. Ai yafi.
Lallai ma Shatu. Ki rasa shawaran da zaki bani sai wai ki ce in je aikatau Makka. Eh? Ba ma in je aikin hajji ba ko kuma in je umra?
To menene matsalar ki a ciki? Ke da ba aure ne da ke ba. Tuya ne Khadija sai ki bar mata ta ci gaba da yi, ba shi kenan ba?
Lallai Shatu. To ko da ba ni da aure, ni ne ma ni rasa cikin garin Kafin Malam da har zan je Makka aikatau.
Banda abin mai kosai, yaushe za ki haɗa samun kuɗin da za ki samu a Saudiya da kuma wanda ki samu a garin Kafin Malam? Ai ba ɗaya ba ne ba.
To ban zuwa.
Ke ma aini gaba ki da auren. Ni da nake nan hinki son kuɗi ne. Ah, ke ma sai ki je neman kuɗin mana yadda kika ce in je.
Oh, haka ma za ki ce? Ke matsalar ki wallahi mai kosai, da zarar an kawo miki shawara sai ki rinka mai da abin kamar yaƙi, rinka mai da shi tashin hankali. Kuma kin san wani abu guda ɗaya? Ina nan fa ina taro ni ma. Kuɗi da suna gaba haɗuwa, za ki ji ni na tafi. Kuma ko mutuwa ne ba za wallahi ba zan dawo ba. Ko mutuwa ne a can za a binne ni. Ga kabarin manzon Allah da sahabbansa, ni ma ina can.
Sai dai kuma abin takaici. Kuma baki yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai.
Na shiga uku mai kosai. Ni din ce ba na yin abin da manzon Allah ya ce a yi?
Kwarai kuwa. Sabida ga gulmace gulmace, ga ɗauko maganganun mutane kina kawowa. Eh, ai addinin musulunci ya hana wannan abubuwan da kike yi.
To ai kin ga an tashin kama hanya in tafi kafin ki fidda ni daga cikin addinin musulunci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ko sai tashi mana ki shiga tsakani. Da.
Kulu da Allah, don Allah ki hankali tunda ta gane kuskuren ta.
Eh. Dan Allah, dan annabi.
Wallahi ba zan haƙura ba.
To.
Yau sai na mata dukan siya.
Dan Allah.
Ku miƙo mai
An da ni gwani din malam, dan Allah ka taso ku shigo mu da. Ya haƙuri kin
Ni za ki biya wa ku miƙo mai ta nan. Yau sai na miki dukan siya.
Ko sai ki shiga tsakani mana dan Allah, dan Allah.
Ce ba ki ji.
Don Allah ki yi haƙuri tunda dai ta gane kuskurenta. Dan Allah.
Wallahi ba zan haƙura ba. Yau munafurci ki zai ƙare.
La ilaha Dan Allah, la la la.
Ku miƙo mai ta nan yau ɗin nan.
Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya. In akan soyayya za su yi komai ba jayayya. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.